Taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya ce ya haramta kisan kai sai dai in wannan kan ya halatta a kashe shi. Ba kyau a yi kisan rai jama'a. Haka siddan ka ce aje a kashe wani. Haka siddan ka ce jinin wani ya halatta aje a kashe shi. Haka siddan ka tada fitina, ai kashe-kashe, ai kone-kone. Allah ya hana wannan, wannan ba musulunci ba ne. Ran da duk ya cancanta a kashe shi, to Qur'ani da hadisi ake ja, a ce Qur'ani ne ya kashe wani, hadisi ne ya kashe wani. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinin mutum musulmi bai halatta ba sai da ɗayan dalili uku: ko dai mutumin da ya rabu da musulmi, ko kuma mutumin da yake ya taɓa aure ya je ya yi zina, ko kuma mutumin da ya kisan kai, shi ma sai aka kashe shi. Amma yanzu haka siddan sai ka ji wani kawai ya yi kukan kura ya ce jinin wane ya halatta a je a kashe shi. Wallahi rashin aiki da shari'ar musulunci ne. In ba haka ban ka kashe wani sai a kama ka a kashe ka, babu matsala. In ka san za a kashe wani, ai za ka kashe wani a kashe ka, ba za ka kashe shi ba. Amma an ka kashe shi kawai sai ka ce takarda ce za a cika a police station ta ₦5, kai kuma a kulle ka, zuwa la'asar an yi belin ka. Kuma gaskiya ya faɗa, ya san iyakarta kenan. Amma tafi ƙasar Saudi Arabia ka gani, ka je round about na Jidda, ka je nan ka ga inda ake haddi, za ga an zo da mutum sai a buɗe Ƙur'ani a karanta mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce annafsu bin nafsi, kai kuma ka yi furuci ka kashe wani, eh, sai a ce to Allah ya kiyaye, to malami ya gama aikin shi fa. Sai kuma ka ga wani ƙato ya taho, malam, an rufe idan ka ta baya, ya zo sai dai ka ji kanka a ƙasa kawai, sai dai ka ji an yi kabara, a tattara ka a je a yi maka sallah. Wani yaro baƙin fata ne ya je kashe wata baƙar fata 'yar Sudan dattijuwa. Ya je ya same ta a ɗaki, tsohuwa ta yi irin ajiyarsa ta tsofaffi, tana ta tisawa. Ya je ya nemi ya ƙwace, malam, tsohuwa ta nuna ina da sauranta. Da ya ji kawai sai lima dattijuwan nan wuka a wuya yadda ka san gwanda, ya kashe ta. Su ba munafunci a harkar su. Kana yin laifi yanzu, wallahi kowa ya gatan ka sai an kamo ka. Zamanin Annabi ba haka wasu suka yi ba? Suka zo suka ce Annabi sun musulunta. Annabi ya ba su masauki, kwana 2 zazzaɓi ya kama su. Annabi ya ce aje a kai su su sha nono da fitsarin raƙumi, za su watsake. Da suka je suka sha suka warke fes, sai suka yi godiyan mayu: uridu hayatahu wa yuridu mauti, fa atruku ma uridu lima yuridu. Suka je suka kama mai kiwon raƙuman suka kashe, suka kama idanuwan mai kiwon raƙuman suka caccokala kibiya a ciki, suka kora raƙuma suka yi gaba da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aje a kamo su. Annabi yana baiwa 'yan sandan shi albashi a kan lokaci, ba cin hanci, ba magun magun. Nan da nan kafin la'asar an je an kamo su. Amma billahi lazi yanzu sai mutum ya kisan kai sai a shekara 10 ba a san da yake ba. An san da yake, ya ba da kuɗi. Nan da nan aka kamo su. Ana kamo su, me aka yi musu? Karanta musu Qur'ani aka yi: inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Waɗanda ke yan ta'adda ne a bayan ƙasa, ba abin da ya cancanta gare su sai a kama su a karkashe, ko a datse hannayensu da kafafuwansu, ko a kore su su bar garin a huta. Aka kama su, bayan an gama karanta musu aka datse wannan, a datsa kafa hagu a hada da hannun dama. Yadda suka cokala wa mai kiwon nan kibiyoyi a da aka cokala musu, Abu Huraira ya ce aka watsar da su Harra. Harra wasu duwatsu ne a Madina, suna nan, zaka shiga garin Madina zaka gansu kamar ƙasa ce ta burtso su. In ana sanyi su ɗau sanyi, in ana zafi su ɗau zafi. Aka jefar da su akai. Abu Huraira ya ce ɗaya daga cikinsu saboda azaba kuka yake: "Ku taimake ni, ku bani ruwa in sha, ku bani ruwa in sha." Dan an datsa hannu, an datsa kafa, an cokala maka kibiya a idanuwanka. Saboda kishi sai rinka cafka ƙasa a bakin shi yana ci. Haka aka yi musu sakamakon mugun aikinsu. Haka wannan abin ya faru a Makka. Aka je aka kamo yaron nan da ya kashe tsohuwan nan. Da aka zo aka karanta mishi Alkur'ani, nan take yar wannan dattijuwa aka ce za ki yafe a biya ki diya? Ta ce a yadda uwata ta tafi lahira shi ma ya tafi. To ba son zuciya nan ne sai a ce to ke da Allah baki da imani. A'a, doka Allah ce. Allah ne ce wanda ya kar wani da gangan a kashe shi. In yan uwa sun ga dama sun yafe shi kenan, in ba su yafe ba fa ba wanda ya isa.
Ba gwamnatin tarayya ba, ko gwamnatin sama ce bata isa ba. Aka kama yaron nan ana kashe shi, wannan ya ta guda ta ruga da gudu ta shiga mota kawai ta tafi. Ya kashe uwarta, an kashe shi. Shi yasa sai ake zaune lafiya. Yanzu a garin nan da aka kama mana wasu 'yan ta'adda aka kashe, dan Allah ba mu zauna lafiya ba? To haka al'amarin nan yake, jama'a. Allah maɗaukakin sarki ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Duk wanda bai cancanta a kashe shi ba, ka a kashe shi. Sannan sai ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Jama'a, wasiya ce Allah yake muku, la'allakum ta'qiluna, dan ku zama masu hankali. Wasiya ce, jan kunnen ku Allah yake, karantar da ku yake dan ku zama masu hankali.